An bayyana sana'ar fawa abu ne da yake da matuƙar muhimmanci, saboda haka ne ma sana'ar take samun ci gaba yadda ya kamata, duba da irin ƙalubale da sana'ar ke fuskanta, musamman ma a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Alhaji Garba Baban na Palace wani mai sana'ar fawa ne a jihar Adamawa, ya yi ƙarin haske dangane da yadda irin mahimmancin da sana'ar ke da shi a tsakanin al'umma.
Fawa abu ce mai ƙarfi. Duk abin da ya kai fawa abu ne mai daraja, yana kuma da muhimmanci, yana kuma da inganci. Saboda haka dole a kira mu mahauta fawa. Saboda ran da duk ba mu yanka akwata ba a Najeriya gaba ɗaya, ce ba yanka saniya ko akuya ko tunkiya ko rago ko raƙumi, to akwai tashin hankali.
Alhaji Garba Babanna ya ce sana'a ta fawa tana da tasiri sosai a tsakanin al'umma, sai dai sana'ar a yanzu na fuskantar ƙalubale da dama, lamarin da zai iya kawo sana'ar koma baya.
Yana tasiri ga al'umma. Ai can baya na gaya maka nace in ba mu yanka ba, wani ya zo ba naman miya nan ɗayan sa ba in yi abinci ba zai ci ba. To amma yanzu ma sana'a tana nema tafi ƙarfin mu, ta ma fi. Yanzu sai kai sana'a amma ka ga kuɗin baya zuwa. Kai soka naman ka yi mai kuɗin baya zuwa, kana asara. Wallahi in ka tara mahauta 100 yanzu za ka samu 95 in suka fara kuɗin baya zuwa. Kaga a cikin 100 samu 95 ɗin nan kuɗi baya zuwa, kaga ba magana. Kaga ya zama asara. Yanzu kan
Garba Babanna ya kirayi gwamnati a dukkanin matakai da su taimaka musu, saboda ba su taɓa samun tallafi ba daga gwamnati.
Yanzu na magana ban taɓa ganin wanda aka ce ga gwamnati ta kira mahauci ta taimaka masa ba, ni ban taɓa gani ba. Tunda Adamawa dai ni nan ɗan gari ne. Manyan Adamawa na san su, sun san ni, sarakunan Adamawa na san su, sun san ni, wasu daga cikinsu. Allah ya musu albarka. To amma gwamnati kanta ta san ni, amma ni ban taɓa ganin wanda ya kira mahauci ce zo ga taimako na sana'a ba.
Ya kuma shawarci masu sana'ar ta fawa da su kasance masu gudanar da ayyukansu bilhaƙi da gaskiya domin samun ci gaban sana'ar yadda ya kamata. Alhassan Haladu, labaran.